Cristiano Ronaldo yana ta rasa magoya bayansa a shafin Instagram. Rahotanni daga majiya mai ƙarfi da kuma ganewa idona da nai shine Cristiano Ronaldo ya rasa mabiya aƙalla mutum miliyan 9 a lokaci guda, ko kuma ce muku a dare ɗaya. Lalle wannan al'amari bai yi wa masoyansa daɗi ba, kazalika kuma ya yi wa maƙiyansa daɗi, ko kuma ce muku abokanan hamayyarsa. To a zahirin gaskiya Ronaldo ba wai rasa magoya baya yake yi ba. A'a, rahotanni daga manhajar Instagram sun tabbatar da cewa celebrities da dama sun rasa magoya bayan su cikin ƙanƙanin lokaci. Ta Ronaldo ce kamar tafiya, wannan dalilin yasa aka fi tattauna akan. A yanzu Ronaldo yana da mabiya aƙalla mutum miliyan 664, wanda a da baya yana da mabiya mutum miliyan 673, kamar yadda a rahoto na wani lokaci da na kawo muku labari a kansa ba kwana 3 ko 4, gashi nan a rubuce. Kun gan kuka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, miliyan 664 da kuma miliyan 673, za ku ga cewar Ronaldo ya asara akalla mutane mutum miliyan 9. Wannan al'amari dai ya faru ne biyo bayan rahotanni da suke yawo cewa fa akwai fake accounts da kuma account ɗin da suka daina aiki fa Instagram ta je ta goge su. Wannan dalili yasa za ga cewa duk wani celebrity za ku ga yana rasa mabiya. Ni ma na rasa akalla guda 200. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan shine, shin kuna ganin cewa ya kamata a ce Instagram ta gabatar da wannan aikin in har ya tabbata bata shawarci manyan celebrities ba domin kada ta rusa gobanta?